Matsalar toshewar magudanan ruwa a jihar Sokoto abu ne da yake ƙara ta'azzara da a lokuta da dama yakan haifar da ambaliya da kan janyo asarar dukiya da lalacewar muhallin al'umma yayin da ruwan sama yake ci gaba da sauka. Duk da kiraye-kirayen da hukumomi suke yi kan jama'a da su daina zuba shara ko wani abu da kan iya janyo toshewar magudanan ruwan, musamman a wuraren kasuwanci da unguwanni da sauran wuraren hada-hadar jama'a. Unguwar Ali Jodi ɗaya ce daga cikin wuraren kasuwanci a jihar Sokoto da ke fama da wannan matsalar.
Ni dai wannan matsalar ta ruwan gotoci da an kai tun gotar da an kai ta kuffa sun kai kaso, an kai waɗannan wuri, an kai wannan gotocin. To gotoci sun riga sun tushe ƙasa, sun cika. Duk in ba ɓamɓare wannan gota aka yi ba, aka sake yawan sabon gota, duk wanda an kai ya san wannan zai cike, tun da ruwa na kwara kwaɗin ne na wani daga hitowa cikin gidajenmu. Gaskiya su da ke to a bisa titin nan suke hana mu ruwan wurin ya cika, kuma gota bai da wurin wuciya. Kiya akalla yanzu mun cin mu kusan shekara 10 10, gaskiya in ma bai ba 10.
Sauran wuraren da ke fama da wannan matsalar da ya sun hada da titin Moyijo da kuma shiyar Hilili da gangaren gidan haki da ke ƙwarar birnin Sokoto. Wannan matsalar da ya ta jima tana addabar al'umma a Sokoto, inda wasu mazauna Sokoton ke jefa zargi kan kawunansu a zantawarsu da Explorer Hausa.
Kamar matsalar sharar da ake zuba gebe misali, gaskiya zuba da aka yi mata cikin gebe tana ɗan cutar da mu, saboda yanzu kaga damuna ta kama, an ji yanzu damuna ta kama, an zuba ruwa za su wuce da ita. Amma wadda aka zuba kamar kamin damuna shi to ana ci gaba da zuba ta ne har shekara ta dawo. To ko da kuma shekarar kadawa ta kawo har ga bakin gebe.
To dama dai mai matsala muna mutanen shiya ka haddasa ta. Dan aksari duk mutanen shiya nan na su kawo sharar suna zubiya. Kuma gwargwado muna faɗakarsuwa, to ba su kawo ta da rana sai da subahin koko da daddare. To kuma gwargwado ana yin faɗakarsuwa, illa dai mutane ba su ji, suna da kunnen ƙashi. Kuma abin iya to mutane mu ya ka cuta ma abin sosai sosai. Inda in an kai ruwa wurin yayi ambaliya, gidajen mutane zai shiga, kuma yana yiwuwa ta cuta ta haddasu.
Hukumomi da masana muhalli da kan wayar da kan jama'a kan illolin toshewar magudanan ruwa kan bayyana musu muhimmancin share su, musamman a lokutan damina.
Duk sadda aka ce hanyoyin ruwa sun zama wurin jibge shara barkatai, musamman in muka dibi yanayin su hanyoyin ruwan da muke da su waɗanda babu isassu, wasu ma hanyoyin gaba ɗaya tun farko ba a yi musu magudanan ruwa ba, wannan ba ƙaramar illa ba ce ga muhalli. Da za a samu hanya ɗaya da za ta cushe da ruwa a ƙwaryar birnin Sokoto, aƙalla sai an samu gida biyar ko abin da ya sun cika da ruwa. Da za a samu gota guda biyu ne, ka magana gota guda biyu da za su cushe, za a samu aƙalla gida 10 da ambaliya za ta shiga ciki. Sannan ruwa ma dama sun ka kai inci 24, ƙafa 2 kenan, to suna iya taya da mutum. Sannan idan suka kai inci 36, duk da mota suna iya ɗauka.
Toshewar magudanan ruwa dai kan haifar da ambaliya, abin da ya sa ruwa ke kutsawa zuwa gidajen mutane. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta ambato jihar Sokoto daga cikin jerin jihohin da za su fuskanci mamakon ambaliyar ruwa a bana. Yasir Sanusi, Explorer Hausa.